Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mon Kibla FM. Za mu samu a short episode na shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na, wanda yake za ku gan mutane waɗanda yake su sun kiya wa ba su zama su yi kashin wando, za su aiki ne, su yi sana'a, su samu abinci, su samu survival. Za mu je wani kauye daga Bauchi, mu shiga cikin kauyen nan, sannan mu shiga cikin wani factory na yin sikiri. Za mu ga matasa ne suka ce a ba su zama kashe wando suna ci da suna addini, a za su yi aiki, su zufa, su samu halalinsu. Za mu shiga wurin da mu yi magana da su, mu duba irin aikin da suke yi briefly, sannan mun kawo muku extensive delivery. Let's go. Aiki Na Sana'a Na on Kibla FM. Let's go yanzu nan. Awesome. Great. Duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Kibla FM. Website mu shine www.kiblafm.com. Wannan shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na, muna shiga wurare mu nuna ma al'umma yanda wasu ke kokarinsu su yi sana'a, su yi aiki, ba zaman kashe wando ba, ba zama a ci da addini ko wato zaman bara ba. A za ka gansu sun collect themselves, suna zufa domin su samu halalinsu. Daga Bauchi, Nigeria, wato correspondent na Kibla FM zai shiga da mu cikin wani daji, village, wani kauye ne suka tattaru cikin dajin nan suke produce sikiri, sikirin da ake amfani da shinga shi. Wannan matasan suka zo together, suna run wannan factory nan, suna produce wannan sikirin. Za mu ga yanda suke produce sikirin, suke yin shi, domin mutane da dama muna da yi amfani da sikirin ne, ba san ma yanda ake yi ba. To amma wanga bayin Allah sun koya yanda ake produce sikirin nan. Za mu duba yanda suke yi da kuma yanda aikinsu yake. A sa'annan bayan wannan shiri kuma mun sake kai musu ziyara, mu kawo more extensive discussion with them. Brother Ibrahim Bauchi, doki abin maganan nan ka tafi da mu on a tour daga wannan factory na yin sikiri, mu duba abin da yake yana faruwa daga wurin nan. On Kibla FM, go ahead dan wa.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani, ga muna a gonar rake, wato wanda ake kiran shi sugarcane. Muna ƙauyen Alif inda ake sana'a rake, inda ake yin suga, wato suga a local product. Mutanen mu suke yin suga, popularly known as mazarkwaila. Wannan dai shine gonar rake da kuke gani. Wannan wurin duka gonar rake ne da kake gani. Insha Allah za mu tafi inda ake processing in rake zuwa yin shuga. To wannan wuri da muke zuwa shine inda ake matsa wannan rake, wato idan aka saro rake daga cikin gona, ake matsa wannan rake din ya dawo ruwa. Wannan shine injin da ake matse wannan rake. Assalamu alaikum, sannu da aiki malam. Yawa yawa. To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine inji da yake aikin matsa rake, wanda ake matsa ruwan rake domin a yi shuga. Assalamu alaikum malam, sannu da aiki. Ya gari, ya aiki? To wannan aiki da kake yi na menene kake matsewa kenan da muke ganin nan?
Wannan ina matsa rake ne.
To me ake yi da shi?
Shi ana yin mazarkwaila ne.
To mazarkwaila, wato shuga kenan, local sugar ne. To wannan kana wani gari ne?
Ina garin Unguwar Gyaɗan.
To kana wani jiha kuma?
Ina jihar Bauchi.
Jihar Bauchi ko? To a wani local government a Bauchi?
Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa Local Government. To yanzu bayan an matsa wannan ruwan raken, ina ake kai ruwan rake ɗin?
Kuma yanzu idan aka matse daga nan, akan ɗauka a kai can wuraren inda ake zuba ruwa. In an je sai a zuba ruwan, sai a dafa.
To akan kai shi murafu inda ake dafawa kenan.
Ake dafawa.
To ga ruwan kuma na zuba fa. To yanzu dan iya shan wannan ruwan suga?
Za ka iya sha.
O, dan iya sha kenan. To Allah ya taimaka, bari mu je mu ga yadda ake dafa suga din insha Allah. Yawwa, to amin summa.
Dafa shi.
Akwai inda muke tanada mashi a gefe, muke ɗebansa mu kai can. To a nan ne muke sarrafa shi, mu zuba shi a kwanukan shi.
To, masha Allah. To, mun gode, malam. Wato duk nan wurin murafun kenan inda ake dafa sugan kenan.
Murahu ne.
To, mun gode, malam. Bari mu je mu ga murfi na gaba. Ga wani tukunya ma inda ruwan sugan ne a ciki. To, nan dai shine yanda ake haɗa sugar, normal sugar na local sugar, mazan ƙwaila, wato a local one inda muke suga. Salamu alaikum. Sannu malam, ina gajiya? Ya gari, ya aiki? To, nan ma ruwan sugan ne a ciki, malam?
Wallahi ruwan suga ne.
To, daga nan kuma in sugan ya tafasa, da a bar shi ya ƙone ne gaba ɗaya ko yaya ne ake yi da shi?
Idan ya tafasa da ya yi kusan nuna, ya fara nuna haka, ya yi kauri, to mukan ɗebe shi a koko. Sai mu ɗauki koko mu ɗebe shi, sai mu zuba, sai mu kai can kuma yadda za a je sai a kaɗa shi ya yi kauri. Idan ya yi kauri kuma shikenan sai a zuba shi a gwangwamaye.
Eh, a gwangwamaye.
Sannan sai a zo a
To, sai a ɓamɓalle shi a ciccire shi ke. To, amma yanzu a can ɗin akwai inda aka zuzzuba ɗin?
Akwai yadda aka.
To, insha Allah za mu je can ɗin sai mu gani ko. Kamar yakan ɗauki wani lokaci kafin a cire shi in an ɗauko shi daga inji? A cikin wutan yakan ɗauki awa nawa? Awa 2 ko 3 ko kuma yaya kafin ya nuna?
Yakan kai awa 4.
Kamar awa 4 a wuta.
Kamin ya nuna.
Kafin ya nuna.
Ana sa mashi gumagumai.
Eh, gumagumai kamar yadda nake gani a cikin shi nan, ga gumagumai wanda ake zubawa a ciki.
Lallai sosai.
To, kamar yanzu wancan ruwan raken kenan ake kawowa. To, ake kawowa, da a zuba yanzu a ina kenan, a cikin ina za a zuba?
ruwan raken Cikin drum.
To, bari mu gani, bari mu ga ya kawo ya zuba, mu ga yadda da a juya ruwan rake wanda aka kawo shi daga cikin inji.
Masa.
To, yanzu wannan ruwan ne har zai zama kuma suga ɗin?
Lallai shi zai zama suga.
To, dai ta ƙonewa kenan.
Za mu yi ta dafa shi, ya yi ta yi, ya yi ta yi har ya fara kauri. Yana fara kauri kuma shi.
Kowane falle ɗaya muna sai da shi naira
Naira 40. To, guda biyu naira 80 kenan. To, kamar a rana kukan iya yin wannan mazan ƙwailan kamar kwali nawa ko guda nawa a rana?
A rana mukan yi kwali 10 ko kuma 15 haka.
Kwali 10 zuwa 15.
Kuma kowane kwali na ɗaukar na naira 30,000.
Na 30,000.
Eh, 40,000.
A rana dai kukan iya yin aikin kusan 200,000 kenan.
Yawwa.
Ko sama da 200,000 ma.
Sama da haka.
To yanzu kamar a nan wurin aikin ku na akwai ma'aikata matasa kamar guda nawa wanda suke aiki a ƙarƙashin nan suke cin abinci?
Gaskiya muna da ma'aikata sama da 15 hakan nan.
Eh, wanda a nan wurin suke dogaro da kansu, suke samun sana'a, domin kamar yadda nake gani nan wurin moli da wurin tarawa, can wurin dafawa, ga kuma wurin inji.
Yawwa, kuma gaba ɗaya nan mun zo cin abinci ne wannan wurin.
Eh, cin abinci. To alhamdulillah. To yanzu wannan suga dan iya sha haka? Zan iya shan sugan nan?
Garanti za ka iya shan suga.
To barin gwada guda ɗaya.
Yawwa.
Eh, barin gwada guda ɗaya in gani.
Ka ji.
Yawwa. Gaskiya wannan suga da zaƙi haka. Amma zallan rake ne ake sa ko ana sawa har da wani?
Zallan rake ne, mu a wannan wurin ba mu amfani da wani chemical.
Ko kuna ƙara da farin suga?
Babu wani abun da muke amfani da shi.
Ba a sa farin suga a ciki?
Babu wata farar siga, ba mu santa ba mu a nan.
Gaskiya, to amma wannan me da me ake, iya sha haka ake ko ana wani
abu da shi? Iya shi kenan, ina fatan ka, iya sha ne da kuma su
irin kamar masu kunu, irin mu sha da kunu ko?
Yawwa, eh, duka. Komai ana yi da shi.
Abin da zaƙi sosai.
Yawwa.
To ai wannan ni ma dole zan saya ai.
Eh, ya kamata a ce ka saya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Yawwa, insha Allah.
Mun ji daɗin kawo mana ziyara da kuka yi a wannan wuri.
Insha Allah.
Allah ya sa ci gaba ne.
Amin summa amin. Kuma in muka zo nan gaba, da fatan za a ba mu haɗin kai na za mu ɗan yi hira da ku sosai, mu ga yadda abubuwan suke tafiya daga farko zuwa ƙarshe. Yau dai mun ɗan yi a taƙaice ne. To mun gode, Qibla FM tana muku godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yawwa, mun gode.
Thank you so much. Mun gode maka ɗan'uwa, wato reporter na Qibla FM, Malam Ibrahim daga Bauchi. Ina ce jama'a, wannan first visit da muka kai musu kenan. Za mu koma ziyarar wayanga bayin Allah ga. Wato very inspiring. Matasa ne suka assemble kansu wurin nan, suka zo cikin wannan dajin nan, suka build factory nan, su produce sugar, sikiri, suna sayarwa, suna samun abinci.
Suka ce wai ba su son su yi zaman kashe wando. Ga su nan suna da hannayensu, suna da kafafuwansu. Suka yi kaman menene dalili, menene abin da ya sa ba su su yi aiki? In ka ba akwai need su yi aiki. Kuma ka gan suka ce wai dukkan su wurin sun zo cin abinci ne. Bi ma'ana sun zo su samu halalinsu daga wannan kauyen nan kenan. To, ta kaka wansu za su ta ci da addini, ba su son su yi aiki? Kun ga alama, shi yasa aka ce in mutum kana dan in ka san ciwon kanka, ka yi aiki, ka yi sana'a, ka samu kuɗi, ka ciyar da kanka da iyalinka, kamar yadda wanga matasan suke yi. Suna abin da kuka ga gaban su nan duka sikirin kenan. Sun gwada yadda ake process abin nan, sun summarizing shi. Amma muka je back to them, za mu yi kawo muku more detailed yanda day su ke start, domin suka tafi wurin suna zuwa safiya ne, ba su bari wurin nan she dare. Safiya ne har yamma sannan su bar wurin nan. Suna aiki, suna aiki, suna aiki. Matasa kenan. Shi yasa kai da kake nan kake saulara, baka da sana'a, baka son aiki, ka san kaman bai dace ba, bai kamata ba. Wanga bayin Allah da in sun tashi suna aiki, kai kuma za ka yi come up with wani abun da yake ana need ka produce. Kar ka saura kana yawo kullum, wani bani, wani bani, wani bani. Go get it. Kai ka tashi ka je ka yi aikin nan. Ka iya ka yi, ka iya ka yi. Wanga young people ga, in ka duba shekarunsu, su ya kamata ce, oh, ba su anya ta su, amma no, su sun accept kamar sun kai su zufansu. Ba su so wani shani roko-roko, wani shani a doki suna addini ana ta karban kuɗin mutane da shi, ba su so wannan abin nan. Don ka duba daga Nigeria, arewa, musamman ta wurin wuraren Kaduna da Kano da sauransu, yara da yawa sun doki suna addini ne suke karban kuɗi da shi, ba su son aiki. Da mai shi ya tashi, shi ya yi wani tara gemu kaɗan, shi kenan, shi ya je buɗe bank account, ya ce ya ajiye sunan shi kaza kaza, ya ta ce wa ta saka mishi kuɗi, a ta saka musu kuɗi. Alhali ya kamata ka je ka yi aiki, ka yi sana'a. Wannan short episode na shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na. Wanga young people, muna wishing su well, muna hope kaman wato muka visiting su kuma don ka duba kuma yanda suke wurin nan, very respectful, suna da ladabi kuma very humble, very humble. Sun appreciate wannan ziyara, suka ce they are always there. Suna fata zai kawo musu alkhairi. To mu ma muna fata zai kawo musu alkhairi. Kamar da kuka gan suna yin sikirin su, sikirin da suke yin nan, wato wannan sugar cane, wato shi wannan sugar cane nan ba su hadawa da wani chemical, natural ne, organic suke producing shi. Su yi sikirin nan suna sayarwa, kowanne cikinsu kuma yana samun kuɗi ya je ciyar da iyalin shi. Ina da iyayen shi da ke gida ne, ka gan zai zo gida, ya zo da kuɗin da shi ya je zufa ya kawo, ya zo ciyar da iyayen shi. Ba kuɗin da zai je buɗe wani account da sunan addini ya ce a ta saka mishi, a ta saka mishi, bai sana'a ba. Very proud of these young people. Ba kuɗin da zai ta yawo yana ce a bashi, a ba, no, wanga suna zufa ne, iyayen ma da kansu da 'ya'yansu sun zo suna helping su, suna feel very proud, very proud. Amma wasu ba su so wannan abin nan. Zaman kashe wando ne. Da mai shi ya zauna ya gan kamar bai so aiki, shi ya doko addini kawai, ya wallafa wani abu, ya ce shi kuma na karban kuɗi, zai yi kaza, zai yi kaza. Amma su je su yi aiki irin wannan aikin ga, shi ne abin da yake ya fi alkhairi. Mu sake duba wannan tour, sannan mu gama wannan episode, mun dawo muku da more episodes na wannan shiri Aiki Na Sana'a Na on Kibla FM. Mu je mu retour wannan review wannan tour kuma again. Let's go.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani ga mu nan a gonar rake, wato wanda ake kiran shi sugarcane. Muna ƙauyen Alif inda ake sana'ar rake, inda ake yin suga, wato suga a local product. Mutanenmu suke yin suga, popularly known as mazarkwaila.
Wannan dai shine gonar rake da kuke gani. Wannan wurin duka gonar rake ne da kake gani. Insha Allah za mu tafi inda ake processing ɗin rake zuwa yin shuga. To, wannan wuri da muke zuwa shine inda ake matse wannan rake. Wato idan aka saro rake daga cikin gona, ake matse wannan rake ɗin ya dawo ruwa. Wannan shine injin da ake matse wannan rake. Assalamu alaikum, sannu da aiki malam. Yawwa, yawwa. To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine inji da yake aikin matse rake, wanda ake matse ruwan rake domin a yi shuga. Assalamu alaikum malam, sannu da aiki. Ya gari, ya aiki? To wannan aiki da kake yi na menene kake matsewa kenan da muke ganin nan?
Wannan ina matse rake ne.
To me ake yi da shi?
Shi ana yin mazarƙwaila ne.
To mazarƙwaila, wato shuga kenan. Local sugar ne. To wannan kana wani gari ne?
Ina garin Unguwar Gyaɗe ne.
To kana wani jiha kuma?
Ina jihar Bauchi.
Jihar Bauchi ko?
Jihar Bauchi.
To a wani local government a Bauchi?
Tafawa Balewa Local.
Tafawa Balewa Local Government. To yanzu bayan an matse wannan ruwan raken, ina ake kai ruwan rake ɗin?
Kuma yanzu idan aka matse daga nan, akan ɗauka a kai can murahu inda ake zuba ruwa. In an je sai a zuba ruwan, sai a dafa.
To akan kai shi murafu inda ake dafawa kenan. To ga ruwan kuma na zuba fa. To yanzu dan iya shan wannan ruwan suga? O, dan iya sha kenan. To Allah ya taimaka, bari mu je mu ga yadda ake dafa suga ɗin, insha Allah. Yawwa, to amin summa.
Dafa shi, akwai inda muke tanada mashi a gefe, muke ɗebansa mu kai shi can. To a nan ne muke sarrafa shi, mu zuba shi a kwanukan shi.
To masha Allah. To mun gode malam. Wato duk nan wurin murafun kenan inda ake dafa sugan kenan.
Murafu ne.
To mun gode malam, bari mu je mu ga murfi na gaba. Ga wani tukunya ma inda ruwan sugan ne a ciki. To nan dai shine yanda ake haɗa sugar, normal sugar na local sugar, mazarƙwaila, wato a local one inda muke suga. Salamu alaikum. Sannu malam, ina gajiya? Ya gari, ya aiki?
Lafiya ƙalau.
To nan ma ruwan sugan ne a ciki malam?
Wallahi ruwan suga ne.
To daga nan kuma in sugan ya tafasa, da a bar shi ya ƙone ne gaba ɗaya ko yaya ne ake yi da shi?
Idan ya tafasa dai ya yi kusan nuna, ya fara nuna haka, ya yi kauri, to mukan ɗebe shi a koko. Sai mu ɗauki koko mu ɗebe shi, sai mu zuba. Sai mu kai can kuma yadda za a je sai a kaɗa shi ya yi kauri. Idan ya yi kauri kuma shikenan sai a zuba shi a gwangwamaye.
A gwangwamaye.
Sannan sai a zo a
To sai a ɓamɓalle shi a ciccire shi ke. To amma yanzu a can ɗin akwai inda aka zuzzuba ɗin?
Akwai yadda aka.
To insha Allah za mu je can ɗin sai mu gani ko. Kamar yakan ɗauki wani lokaci kafin a cire shi in an ɗauko shi daga inji? A cikin wutan yakan ɗauki awa nawa? Awa 2 ko 3 ko kuma yaya kafin ya nuna?
Yakan kai awa 4.
Kamar awa 4 a wuta.
Kamin ya nuna.
Kafin ya nuna.
Ana sa mashi gumagumai.
Eh, gumagumai kamar yadda nake gani a cikin shi nan, ga gumagumai wanda ake zubawa a ciki.
Lallai sosai.
To kamar yanzu wancan ruwan raken kenan ake kawowa. To, ne ake kawowa, da a zuba yanzu a ina kenan, a cikin ina za a zuba?
ruwan raken Cikin drum.
To bari mu gani, bari mu ga ya kawo ya zuba, mu ga yadda da a juya ruwan rake wanda aka kawo shi daga cikin inji.
Masa.
To yanzu wannan ruwan ne har zai zama kuma suga ɗin?
Lallai shi zai zama suga.
To, dai ta ƙonewa kenan.
Za mu yi ta dafa shi, ya yi ta yi, ya yi ta yi har ya fara kauri. Yana fara kauri kuma shi.
Kowane falle ɗaya muna sai da shi naira
Naira 40. To guda biyu naira 80 kenan.
Naira 80.
To kamar a rana kukan iya yin wannan mazarƙwailan kamar kwali nawa ko guda nawa a rana?
A rana mukan yi kwali 10 ko kuma 15 haka.
Kwali 10 zuwa 15.
Kuma kowane kwali na ɗaukar na naira 30,000.
Na 30,000.
Eh, 40,000.
A rana dai kukan iya yin aikin kusan 200,000 kenan.
Yawwa.
Ko sama da 200,000 ma.
Sama da haka.
To yanzu kamar a nan wurin aikin ku na akwai ma'aikata matasa kamar guda nawa wanda suke aiki a ƙarƙashin nan suke cin abinci?
Gaskiya muna da ma'aikata sama da 15 hakan nan dai.
Eh, wanda a nan wurin suke dogaro da kansu, suke samun sana'a, domin kamar yadda nake gani nan wurin moli da wurin tarawa, can wurin dafawa, ga kuma wurin inji.
Yawwa, kuma gaba ɗaya nan mun zo cin abinci ne wannan wurin.
Eh, cin abinci. To alhamdulillah. To yanzu wannan suga dan iya sha haka? Zan iya shan sugan nan?
Garanti za ka iya.
To, bari in gwada guda ɗaya.
Yawwa.
Eh, bari in gwada guda ɗaya in gani.
Gwada ka ji.
Yawwa. Gaskiya wannan suga da zaƙi haka. Amma zallan rake ne ake sa ko ana sa har da wani?
Zallar rake ne. Mu a wannan wurin ba mu amfani da wani chemical.
Ko kuna ƙara da farin suga?
Babu wani abun da muke amfani da shi.
Ba a sa farin suga a ciki?
Babu wata farar siga, ba mu santa ba mu a nan.
Gaskiya, to amma wannan me da me ake iya sha haka ake ko ana yin wani abu da
Iya shi kenan, ina fatan ka ina iya sha ne da kuma su kunu haka su.
irin kamar masu Kunu, irin mu sha da kunu ko?
Yawwa, eh, duka komai ana yi da shi.
Gaskiya abin da zaƙi sosai.
Yawwa.
To ai wannan ni ma dole zan saya ai.
Eh, ya kamata a ce ka saya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Yawwa, insha Allah.
Mun ji daɗin kawo mana ziyara da kuka yi a wannan wuri.
Insha Allah.
Allah ya sa ci gaba ne.
Amin summa amin. Kuma in muka zo nan gaba, da fatan za a ba mu haɗin kai na za mu ɗan yi hira da ku sosai, mu ga yadda abubuwan suke tafiya daga farko zuwa ƙarshe. Yau dai mun ɗan yi a taƙaice ne. To mun gode, Qibla FM tana muku godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yawwa, mun gode.
I love these brothers. Just love them. Wato, Allah ya saka da alkhairi. Wato reporter na Qibla FM, Brother Ibrahim daga Bauchi, da ya tafi wurin nan ya engage da wanga young people. Wato, very inspiring. Kun ga yanda suka zo suka san wato muhimmancin aiki da sana'a. Domin me? Su samu rufa asiri. Domin mutum kar ka kaskantar da kanka, kana wani rayuwar da bai kamata ba. Ka tashi ka je ka nema, kuma ka je ka yi zufa. Kar ka zo kai zaman ka duka bara bara kake yi, kai kullum ka kira wani zaka ce ba ni, ba ka son aiki. Kauye suke nan fa, cikin kauyen suka organize cikin wannan dajin nan suke produce sikiri, organic sikiri mai kyau wanda ba su gamawa, ba su hadawa da wani chemical, organic. Shine wato sugar cane nan straight zai zama sugar nan. Shi suke run wurin nan suke produce. In muka sake kai musu ziyara, za su wato ba da yanda za a same su a sayi sikirinsu. Wanda kake da wani amfani da kake yin da sikiri, kana neman mai kyau, organic, ku support irin wanga matasan ga. Kar ka je ka doki kudinka da zufa kana ba wani mai zaman kashe wando da ci da addini. Young people ga su ya kamata ana support. Irin matasan ga, irin wanga factory da ake ƙoƙari cikin kauyen ga, su ya kamata ana mara ma baya a help su. Su ne ya kamata. A yi ce wai wato yaran da suke wurin nan sun fi 15 da suke zuwa wurin nan kowane lokaci suna aiki, suna zufa, suna produce sikirin ga. Brilliant. Wannan darasi ne, wannan education ne, wannan lesson ne. In kana zaune baka aiki, baka son aiki, baka son sana'a, ka ji tausan kanka. Ka ji tausan kanka, ka tashi ka je ka yi aiki. Ka tashi ka je ka yi aiki. Gashi nan cikin kauye nan suke wurin suke wannan wato zufa su samu halalinsu. Very proud of them. Na yi so, so proud of these young people. Abin da suke wurin nan. Lovely. Kuma ina hope kaman da suke wato wannan aikin sikirin nan, ina hope ina wurin nan just to help them. Ina hope ina wurin nan, ina feel kaman na miss wannan wato bayin Allah ga. Na miss su. Ina feel kaman suna need help, suna need support. Ire-iren su ake help. Domin akwai wasu suna kan hanya suna bata lokacinsu da wasu aikin banza, banza, banza. Amma wanganga sun san muhimmancin aiki da sana'a. Kan wannan shirin ga, sunan wannan shiri akan Qibla FM, sunan shi Aiki Na Sana'a Na. Muna feature mutanen da yake suna ƙoƙari wurin aikinsu, wurin sana'ansu. Sai mu zo mu highlight abubuwan da suke yi. Ba wai kullum za mu zo sai mu je mu kawo maka wanda yake shi ya tu ya establish ya yi wanga, a'a. Muna kawo maka ire-ire wanda suke kasa, suke ƙoƙari su tashi, kamar wanga bayin Allah ga. Ni su suka fi burge ni.
Ni su suka fi burge ni. Yasa in kana nan baka aiki, baka sana'a, ka tambayi kanka, wani baka tausayin kanka. Duba abin da wanga bayin Allah suke yi daga wannan wurin nan. Ai ya kai mutum ka san kaman kai kuma ya kamata ka ta aiki, ka yi sana'a, kar ka yadda kwana daya ko rana daya ya wuce ba ka yi aiki ba. Kar ka yadda da wannan, domin kana cucin kanka ne. Kai baka sani ba, ma kana cucin kanka ne. In ka tashi ka kuma, in ka soma kana struggle, kana aiki, ka gan ka feel kaman kana ci gaba cikin rayuwanka. Kana ci gaba cikin rayuwanka. Mun koma wannan wurin ga within the next few days. Mun koma wurin da mu kai musu ziyara. Mu je mu kara wato fahimtar sha'anin aikinsu da kuma sana'ansu da suke wurin nan. Sa'an nan kuma da ka duba yadda suke da ladabi, suke da respectful, very welcoming. Shi reporting Kibla FM da ya tafi wurin, sun karbe shi da zuciya daya, suka bude kuma suka share wato magana yanda rayuwarsu yake wurin nan, suka explain. Suna proud. Me yasa suka yi haka nan? Domin sun san abin da suke yi na ya dace. Aiki ne suke yi, sana'a suke yi. Aiki na sana'a na on Kibla FM. On Kibla FM. Muna cikin dube-dube haka nan. Haka za mu shiga wurare da dama, kuna ga irin wanga mutanen nan. Ba za mu bata lokaci kan waɗanda suke ci da addini ba. A'a, za mu spend lokacinmu kan irin wanga matasan da suka tashi, suke aiki, suke zufa domin su samu halalinsu. Su ya kamata kuna help. Suna zuwa wurin nan tun safiya, ba su bari wurin nan sai yamma. Dukansu aikin da suke yi kenan, su saya gaban wutan nan, su dafa ruwan, wato sugar cane nan, su daddafa shi, su zo da shi nan, su je kowane wato matsayi, da processing wato routine. Akwai wanda suke dafawa, wanda kamar da kuka gani nan. In yanzu nan ka kama shirin nan, to ka sake duba wannan shirin tun farko har karshe, ka gan wannan abin mamaki da bayin Allah ga suke yi. Mu duba wani abubuwan da aka rubuto, wasu sun rubuto wani magana. In ji Yunus Dalhu Tahiru, ya ce wai yana rokan Allah ya bunkasa wato aiki wanga matasan, ya sa albarka cikin aikinsu. Brilliant, dan wa wato Brother Yunus, Allah ya saka da alheri. Ga wani kuma sunan shi Imamu Abba, ya ce, ya rubuta kuma aiki na rayuwa ta, shi kuma aiki na sana'a na, sunan shirin kenan. Ya ka sake suna aiki na sana'a na. In muka tafi bisa kuma ga Baba Karmi, ya ce wai Allahu Akbar, alhamdulillah, wai ya yi farin ciki kwarai da kallon wannan episode da gan wannan matasa suna wannan kokari cikin rayuwarsu. Wai if everyone learns to do something on his own, wai kowa ya yi kokari ya yi wani abu ma kanshi, definitely the right help would come. Wai Allah ya kawo musu taimako. I'm proud of them. Wai yana fariya da wanga bayin Allah na young people. Yana farin ciki da abin da suke yi. In ji Muktar Al Tarakafi sunan nan. Shi ma ya ce wai so motivated by these young people. Wai wanga young lads na sun motivating shi. Amma ko da yake Allah ya mishi baiwa, alheri na tare da shi, amma sun kara mishi karfi, ya samu karfi da zai tashi ya kara aiki. Wai saboda wanga bayin Allah ga. Shi yasa wanga bayin Allah daga Bauchi, Nigeria, kun inspire mutanen duniya. Gashi kuna jin su suna rubutowa. A kan WhatsApp message, Halima Abdulsamad ta ce wai tana kallon wannan kuma daga London. Ta ce wai wow, masha Allah, ita kuma tana fata ta help, ta taimaka ma wannan bayin Allah ga. Beautiful. Next episode na za mu tafi wurin nan, za su share details su. Ya so, wato a help su stabilize Kada zo wata rana wurin nan sun kulle, ba su aikin nan, sun koma wani abin da yake bai kamata ba. Yasa suna need wannan support na wurin nan, suna need wannan support nan. MA Wahab ya ce wai Allah ya taimaka, shi ma ya addu'a. Rabiu Tambas ya ce wai masha Allah. Ya ce wai masha Allah. Ga sunan dai, fata alkhairi ake musu. Wannan kawai it's enough. Yasa to those young people, sunana Fuad Umar, za mu revisit ku very soon. Sa'an nan kuma Kibla FM kuma mun duba da za mu yi a expand networking wanda zai help wayanga bayin Allah ga su samu, domin ka san sha'anin wannan organic sugar ga, suka samu mutane na karban hannunsu, suna siya hannunsu, duka ya kara musu aiki. Shi yasa kai da kake da wani business da yake kuna amfani da sikiri, ka gani in ka samu suna supply maka sikirin nan, kana taimakan su kenan. Ko kana saye shi kaɗan ne ko da yawa ne, kana taimakan su. Ko kaɗan ka sai, kana helping su kenan. Sun saura wurin nan suna aiki, suna zufan su ba da ci da addini ba. Shine the right thing to do. Shi yasa muna hope su keep going, su keep going, sannan kuma su keep climbing. Domin ni ina burge ni ne in ga irin wannan abin, yana ban sha'awa. Ka ga yanda shi reporter nan ya tafi har kauyen nan, ya shiga wannan dajin nan domin mutan duniya mu gan rayuwan wannan bayin Allah da abin da suke yi. It's just brilliant. Let's mu revisit kuma one more time, sannan mu wrap up wannan shirin ga. It's just beautiful, beautiful, beautiful.
Assalamu alaikum jama'a, kamar yadda kuke gani ga mu nan a gonar rake, wato wanda ake kiran shi sugar cane. Muna ƙauyen Alif inda ake sana'ar rake, inda ake yin suga, wato sugar a local product. Mutanenmu suke yin sugar, popularly known as mazarƙwaila. Wannan dai shine gonar rake da kuke gani. Wannan wurin duka gonar rake ne da kake gani. Insha Allah za mu tafi inda ake processing ɗin rake zuwa yin shuga. To, wannan wuri da muke zuwa shine inda ake matse wannan rake. Wato idan aka saro rake daga cikin gona, ake matse wannan rake ɗin ya dawo ruwa. Wannan shine injin da ake matse wannan rake. Assalamu alaikum, sannu da aiki malam. Yawwa, yawwa. To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan shine inji da yake aikin matsa rake, wanda ake matse ruwan rake domin a yi shuga. Assalamu alaikum malam, sannu da aiki. Ya gari, ya aiki? To wannan aiki da kake yi na menene kake matsewa kenan da muke ganin nan?
Wannan ina matse rake ne.
To me ake yi da shi?
Shi ana yin mazarƙwaila ne.
To mazarƙwaila, wato shuga kenan.
Sugar kenan.
Local sugar ne. To wannan kana wani gari ne?
Ina garin Unguwar Gyaɗe ne.
To kana wani jiha kuma?
Ina jihar Bauchi.
Jihar Bauchi ko?
Jihar Bauchi.
To a wani local government a Bauchi?
Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa local government. To yanzu bayan an matse wannan ruwan raken, ina ake kai ruwan rake ɗin?
Yanzu idan aka matse daga nan, akan ɗauka a kai can murahu inda ake zuba ruwa. In an je sai a zuba ruwan, sai a dafa.
To akan kai shi murafu inda ake dafawa kenan.
Ake dafawa.
To ga ruwan kuma na zuba fa. To yanzu dan iya shan wannan ruwan suga?
Za ka iya sha.
O, dan iya sha kenan. To Allah ya taimaka, bari mu je mu ga yadda ake dafa suga ɗin, insha Allah. Yawwa, to amin summa.
Dafa shi, akwai inda muke tanada mashi a gefe, muke ɗeban sa mu kai shi can. To a nan ne muke sarrafa shi, mu zuba shi a kwanukan shi.
To masha Allah. To mun gode malam. Wato duk nan wurin murafun kenan inda ake dafa sugan kenan. To mun gode malam, bari mu je mu ga murfi na gaba. Ga wani tukunya ma inda ruwan sugan ne a ciki. To nan dai shine yanda ake haɗa sugar, normal sugar na local sugar, mazarƙwaila, wato a local one inda muke suga. Salamu alaikum. Sannu malam, ina gajiya? Ya gari, ya aiki? To nan ma ruwan sugan ne a ciki malam?
Wallahi ruwan suga ne.
To daga nan kuma in sugan ya tafasa, da a bar shi ya ƙone ne gaba ɗaya ko yaya ne ake yi da shi?
Idan ya tafasa dai ya yi kusan nuna, ya fara nuna haka, ya yi kauri, to mukan ɗebe shi a koko. Sai mu ɗauki koko mu ɗebe shi, sai mu zuba. Sai mu kai can kuma yadda za a je sai a kaɗa shi ya yi kauri. Idan ya yi kauri kuma shikenan sai a zuba shi a gwangwamaye.
Eh, a gwangwamaye.
Sannan sai a zo a
To, sai a ɓamɓalle shi a ciccire shi ke. To, amma yanzu a can ɗin akwai inda aka zuzzuba ɗin?
Akwai yadda aka.
To, insha Allah za mu je can ɗin sai mu gani ko. Kamar yakan ɗauki wani lokaci kafin a cire shi in an ɗauko shi daga inji? A cikin wutan yakan ɗauki awa nawa? Awa 2 ko 3 ko kuma yaya kafin ya nuna?
Yakan kai awa 4.
Kamar awa 4 a wuta.
Kamin ya nuna.
Kafin ya nuna.
Ana sa mashi gumagumai.
Eh, gumagumai kamar yadda nake gani a cikin shi nan, ga gumagumai wanda ake zubawa a ciki.
Lallai sosai.
Eh, to kamar yanzu wancan ruwan raken kenan ake kawowa. To, ake kawowa da a zuba yanzu a ina kenan, a cikin ina za a zuba?
ruwan raken Cikin drum.
To bari mu gani, bari mu ga ya kawo ya zuba, mu ga yadda da a juya ruwan rake wanda aka kawo shi daga cikin inji.
Masa.
To yanzu wannan ruwan ne har zai zama kuma suga ɗin?
Lallai shi zai zama suga.
To, dai ta ƙonewa kenan.
Za mu yi ta dafa shi, ya yi ta yi, ya yi ta yi har ya fara kauri. Yana fara kauri kuma
Kowane falle ɗaya muna sai da shi naira
Naira 40. To, guda biyu naira 80 kenan. To, kamar a rana kukan iya yin wannan mazarƙwailan kamar kwali nawa ko guda nawa a rana?
A rana mukan yi kwali 10 ko kuma 15 haka.
Kwali 10 zuwa 15.
Kuma kowane kwali yana ɗaukar na naira 30,000.
Na 30,000.
Eh, 40,000.
A rana dai kukan iya yin aikin kusan 200,000 kenan.
Yawwa.
Ko sama da 200,000 ma.
Sama da haka.
To yanzu kamar a nan wurin aikin ku na akwai ma'aikata matasa kamar guda nawa wanda suke aiki a ƙarƙashin nan suke cin abinci?
Gaskiya muna da ma'aikata sama da 15 hakan nan.
Eh, wanda a nan wurin suke dogaro da kansu, suke samun sana'a. Domin kamar yadda nake gani nan wurin moli da wurin tarawa, can wurin dafawa, ga kuma wurin inji.
Yawwa, kuma gaba ɗaya nan mun zo cin abinci ne wannan wurin.
Eh, cin abinci. To, alhamdulillah. To yanzu wannan suga dan iya sha haka? Zan iya shan sugan nan?
Garanti za ka iya shan suga.
To, bari in gwada guda ɗaya.
Yawwa.
Eh, bari in gwada guda ɗaya in gani. Yawwa.
Malam Ibrahim yana son sikiri. Organic sikiri mai daɗi mai kyau.
Amma zallan rake ne ake sa ko ana sa har da wani?
Zallan rake ne, mu a wannan wurin ba mu amfani da wani chemical.
Ko kuna ƙara da farin suga?
Babu wani abun da muke amfani da shi.
Ba a sa farin suga a ciki?
Babu wata farar suga, ba mu santa ba mu a nan.
Masha Allah.
To amma wannan me da me ake iya sha haka ake ko ana wani
abu da shi? Iya shi kenan, ina fatan ka ina iya sha ne da kuma su
irin kamar masu kunu, irin mu sha da kunu ko?
Yawwa, eh, duka. Komai ana yi da shi.
Abin da zaki sosai.
Yawwa.
To ai wannan ni ma dole zan saya ai.
Eh, ya kamata a ce ka saya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Yawwa, insha Allah.
Mun ji daɗin kawo mana ziyara da kuka yi a wannan wuri.
Insha Allah.
Allah ya sa ci gaba ne.
Amin summa amin. Kuma in muka zo nan gaba, da fatan za a ba mu haɗin kai na za mu ɗan yi hira da ku sosai, mu ga yadda abubuwan suke tafiya daga farko zuwa ƙarshe. Yau dai mun ɗan yi a taƙaice ne. To mun gode, Qibla FM tana muku godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yawwa, mun gode.
I love these brothers. Hey, very inspiring. Bari mu buɗe phone line na mu doki kira ɗaya. In wanda yake ka saurara wannan episode na Aikina Sana'ana on Qibla FM, in kana da wani magana ɗaya, wani sako da za ka aika ma wayanga bayin Allah, ka yi kira ka zo ka ba da wannan saƙon nan. Ina da imani akwai wanda yake wannan ƙoƙarin da suke yin ya burge shi, da kila mai shi na da wani magana ɗaya da zai so ya faɗi. To, ka yi kira ya so ka zo ka faɗi maganan nan. In Allah ya yarda, za mu doki wannan kira ko da ɗaya ne. In kana sauraron mu, ka kira, ka zo ka faɗi me ka fahimce, sun inspire ka. Domin ni dai gaskiya sun burge ni sosai. Sannan kuma abin da nake da shi na sako ne, ina ce musu good job, kuma su keep going. Sun making shi big eventually. Domin ƙoƙarin da suke yin ga, dai ka duba young age ne suka soma wannan ƙoƙarin. Shi sa ba da jimawa ba, manya-manya alhairi ya kai gare su. Za mu je to the phone line. Salamu alaikum, wa ke kira, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Kofi ke magana daga Washington.
Daga Washington DC. Welcome to Kibla FM, Alhaji Kofi, duniya na sauraron ka. Aiki na Sana'a Na, mun shiga cikin wani factory cikin wani kauye, ka gan matasa daga Bauchi abin da suke yi. Me za ka gaya musu?
Eh, na ga mamaki. Okay, anyway, ina gaishe ka kuma ina gaishe listeners ka da viewers ka duka.
Thank you.
Da na ga abin ga ya dan sake min wani tunani kadan. Because all along na ina duban kamar Northern Nigerian mostly, kana gan kamar manyan nan suna da makami. Amma kana ga waɗanda suke below poverty line na suna da yawa too much.
Yawa.
In ka ga yan bara, kana gan kamar mu musulmai ne muke dominate. Amma abin yana na gani na ya dai bani wani vim kamar insha Allah gaba things ya yi normal. Amma in ka duba video na, in ka duba kan da processing komai da komai je to the finishing na. And ya fi government da kanshi, in dai government mu doke shi kamar local government ne, ya zama special, yana so ya help. Ya fi video nan kawai ya analyze, ya duba wani abu. Abu guda kawai suke miss o, Mr. Fuad. Allah, cheap power source kawai suke nema su samu power. Kan ga ma ababen ga duka manpower ne.
Gaskiya ne.
Machine nan da kanshi ke wangan nan ke zo na wurin nan. Diesel, wanga diesel ake use mai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ka duba process na duka, manpower till finishing. China da ake magana, China, China na, ba wai an fara shi kaman big industrial companies ba ne. No, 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 no. Wani backyard, wani kaman wani backyard small as mai sai samu machine guda biyu. Duk saboda me? Government ya bari ya yi power very cheap, ya ba kowa. Sai sa in ka samu wani industrial machine kadan, kai ka produce wani abu kaman guda biyu, kuma ya close gari na Najeriya. Sun yi wannan kokari domin sun yi su make sure kaman ba wadansu basic, basic, basic ababai ba su bari ana shigo da shi cikin gari. Ta ya fi this time round ya fi su yi kokari su empower yan gari saboda su yi su fulfill waɗannan demands.
Na'am.
Wanga ababen ga duka, processing ga duka, wallahi in government ya yi ba su cheap power source, ya ba su wasu small small machines from beginning, ka duba al da su yi packaging komai da komai masa, kana da shi kamar mutanen ga at least ba su su produce more.
Gaskiya ne.
Su iya su meet demand within the country.
Gaskiya ne.
Ana ni sai sa Kibla FM ana magana, ana Kibla FM to, kaga sai dai mutumin da ba wai mu muna jin Kibla FM.
Na'am.
These are some of the educational program da sometimes bai bari mu muna kiri Kibla FM cikin wanga ya ake kiran shi media da muke listening. Domin wanga kan ga, in fact, inda kaina na da safi na inda kan na samu different mind kamu da northern part. Ko inda ta za ka duba yan bara mu ne, mu ne yan bara, ka ga mu lori guda an shigo ana wahala ana cin tambaye kaina kamar me yasa manyan mu, me yasa suke muna kan ga. Amma yau abin ga da na gani dai, na ga kamar insha Allah future ya kyau.
Awesome. Za mu kai musu visit again. Wa alaikum salam. Mun gode maka, wato dan uwa da yake daga Washington DC. Ya aika wannan sakon nan zuwa ga wannan bayin Allah da yake ya yi kallon su akan wannan shiri on Kibla FM, Aiki Na Sana'a Na, young people suna cikin kauye daga Bauchi, Nigeria, suke wannan kokarin su. Ga wato wani mai suna Osman Mustapha ya Jalal, ya ce yanzu nan yana cikin wato intense emotion, ya yi so emotional da yake kallo wannan shiri. Irin wanga matasan ga su ya kamata ana taimaka ma fa. Ba su ci da suna addini, ba su zuwa su bude wani kungiya, wani wai ka zo ka ba su wani kaza da suna addini. No, sun shiga dajin suka organize kansu, suna zufa su zo wurin nan safiya, ba su bari wurin nan sai dare.
A kare a ba su abin da za a ba su na kudinsu, su je su duba iyalansu da su, su kai iyayensu, su taimaka ma iyayensu. Su suke bukatan taimakon nan, su suke bukatan help nan. Very respectful kuma da kuma so humble. Duba yanda suke show respect. Shi wannan reporter nan da ya tafi wurin, suka karbe shi da zuciya daya, suka yi tattaunawa da shi da sauransu. Wannan reporter na Qibla FM. Bayan sun gama, ya doki sikirin nan da ya ci, ya ce wannan sikirin ga zai biya su kudin da ya sai. Sai suka ce mishi, a shi bakonsu ne, ya doki wannan sikirin nan. Ba su karbi kudin shi ba. Ya cire kudi ya ce shi ya doki dayan ya ci, ya duba yanda yake. Suka ce a wato so nice, suna need taimako da help, ba ci da addini ba, ba aikin nairamai ba ne wanganga, aiki na sana'a na suke yi, zufansu suke yi, aikinsu, sana'ansu. Duk inda ka saulara mu wannan Qibla FM wannan lokaci da kai kuma kallo, ka samu labarin duka, ka ga yanda suke. In muka koma wato kai musu ziyara, za mu samu mu gane wasu abubuwa da dama, domin each of wannan young people suna da wato wani rayuwar da suka yi da har suka kai inda suke cikin wannan daji da suke wannan kokari aikin sun ga. Za mu ji cikin kuma kadan mu kara dokan lessons cikin wannan shanin nan. Mun doki lessons, akwai karatu da yawa cikin, suna cikin kauyen nan, amma sun gashi sun taba zuciyar mutanen da ke cikin duniya. Ga wani ya kira cikin United States, sun taba zuciyar shi. Ga wani daga United Kingdom, sun taba zuciyan shi. Ga wannan bauyan Allah na sister na, sun taba zuciyanta. Ga wani kuma da ya rubuta da sunan shi Abba, wato Bako daga Jadda. Abba Gano daga Jadda. Shi kuma ya rubuta fatan alheri zuwa ga wannan matasa. Sun taba shi, ya yi so emotional shi kuma. Suna look forward. Na san dukansu suna duban ran da Allah zai ba mu sa'a mu koma mu kai musu ziyara wannan factory. Mun sa alkawali kamar within the next few days za mu tafi wurin nan, mu je mu yi cikakken tattaunawa da shi, mu duba cikin aikinsu da kyau. Sa'annan kuma waɗanda suke da bukatan taimaka musu na wurin saye sikirinsu, na wurin taimaka musu da wani anya ne, su gaya ma mutane yanda za a reaching su, a helping su, a taimaka musu su survive. Su survive. Ba kudin nan zai ko za ka ba su kudin sikiri, ka karbi sikiri, ba za ka je ka ba wani, wai ka je ka ba su, wai ka je ka sai musu. A'a, kai za ka taimake su, ku za ku help su, su survive wurin nan cikin wannan dajin nan, su saura suna aiki, aikin su ya grow, ya kara tashi, ya ci gaba. Iyayensu da ke gida su je su help su. Ba da bara-bara za su je su yi ba, aikin ga za su yi ya yi girma, ya grow, ya bunkasa, su samu alheri, su je su help wannan tsofaffinsu da suka bar su gidan nan. Ba bara ba, ba ci da addini ba. Ba bara ba, ba ci da addini ba. Shi ne maganan nan, domin so da yawa haka nan wasu suka doki rayuwa kaman ka ci da addini kawai, ka bude bank account, ka ce kai za ka ci da addini, ka ta karban kudin mutane, amma wanga suka ce ba su yi haka nan. Sun shiga cikin dajin nan, suna zufansu, suna aikinsu. Me ya kai wannan? Me ya kai wannan? Ina da very inspiring. Da nike kallon abin, nike duban yanda suke aikinsu, ni da kaina na get so emotional. Ina duba, kafin ya kai wurin nan, ya je nisa, ya je wannan dajin nan, ya kai kauyen, ya shiga har cikin wannan dajin nan. Cikin wannan dajin kuma ya shiga cikin wannan wato gonan, wato wannan sugar cane nan. Wurin ne ya zo, ya shiga, ya shiga, ya shiga, ya shiga. Ya zo tadda wannan matasan ga su nan tsakiyar dajin, ga aikin da suke yi. Ga aikin da suke yi domin su samu halalinsu. Ba su yadda su yi zaman kashe wando ba. Shi yasa kai kuma mai sauraron mu, in ba ka tashi ka je ka yi sana'a ba, ka tausaya ma kanka. Shi yana kare mutuncinka kai da kanka ma, in ka tashi kana sana'a, in kana zufanka.
In kana yi ne ka kara yi. Gashi nan da hannu suke komi, suna aiki ne tun safiya har yamma. Abin da suke yi ke ga su produce wannan sikirin nan, ana amfani da shi, ana amfani da shi. Amma suna need waɗanda za su help su, su ci gaba suna aikin nan, su ci gaba suna aikin nan, kar su je, ka zo wata rana ka gan ga machines na wurin, komai ya babbata sun wuce, komai ya babbata sun wuce, kowa kama hanyar shi. Matasa yaran da suke wurin na over 15, kullum gari Allah ya waye, wurin ga suke zo su yi aiki. Suka yi wani magana, dan wannan yake gaya ma reporter Kibla FM da ya kai ziyara, wai Allah ya sa wannan ziyara ya zama musu alkhairi. Ka gani? Kuma muna fata haka nan. Kai kuma duk da kake duniya, in ka get touched and inspired, wanga bayin Allah ga, a supporting su, su keep growing, su keep growing. Ba wai do sai ka musu wani kyautan kuɗi ka ce ka, no, maybe kana da wani amfani da wani company da kuke amfani da sikiri, ka gan sai ka zo wurin nan, ka kuma ka taimaka musu kana saye sikirin nan. Ka gan duka ya ba su reason su ci gaba suna aiki. Maybe kina sayar da fura wani wuri, ke kuma kiya ki sai sikiri wurin su, su kawo miki supply ki biya. Maybe kana da wani shago inda kake son ka sayar da sikiri, organic sikiri. Kaga wannan ga kaya ka sai wurin su kan kuma ka zo kana sayarwa, suna samun aiki, suna samun ciniki, sun survive. In suna samun aiki, suna samun ciniki, sun survive. Don so da yawa irin wanga matasan nan, wato alhairi bai kai gare su, she ya je to the wrong people, ya je to the wrong people. Kwana ɗaya biyu sai ka zo ka gan kaman sun wase wurin nan, ba su aikin kuma. Wannan tsofaffin da suka bar su gidajen kuma suna wurin suna wahala. Amma in ana ba su help, in ana ba su help, definitely sun grow, sun grow, sun improve. Ka duba duwa kwariyan da ya riƙa hannun shi suna kwasa abin da shi, ya gwada maka kaman suna dabara ne. Ka gane ko? Dabara suke yi. Amma going forward, in suka samu help, sun samu wasu tools da yake suna buƙata su yi aiki da shi da ba su da shi. Sun same shi, shi sa aikin su yayi sauƙi. Ka gani, ya sa yayi sauƙi. Ka gan ka duba sun zo da kanninsu kuma kanana wurin nan, su zo su duba yanda ake aiki, su kuma su koya aikin nan, su help, teamwork ne. Wannan duka yana cikin wato abin da muke so mu ta yi, muna kawo, muna highlight irin wanga ƙoƙarin da suke yi, ire-ire wanga bayin Allah nan. Ire-iren su, ina jin daɗi sosai ina samun engagement da su. Ina jin daɗi. Kuma ina hope help da za mu yi musu mu yi. Suna zuwa wurin naka na each and every day, each and every day suna wurin nan. Each and every day suna wurin nan, suna wannan zufa. Suna aikin nan, ba su zaman kashe wando. Amma ko wani na nan, shi irin wannan aiki, shi bai so ya yi. Shi ta bin nan roko, ya bi nan roko, ya bi nan bara, ya bi nan bara. To su nan ba su ya kama, ga wayanda ya kamata ya help. Wayanda ya kamata a taimaka maki ga. Wayanda suka tashi, suka je neman halalinsu, su je gida, su taimaka ma iyayensu. Don ka gan sun zo wurin, sai sun kun ji wasu labarinsu, za ku ƙara ganewa irin wannan amfanin da wannan aiki da sana'a yake musu. Yana help su sosai. Amma dan wan ya ce wai me, wai suna fata Allah ya sa wannan ziyara ya zama musu alkhairi. To ba da Kibla FM suke magana kawai ba, da waɗanda kuke sauraron su a faɗin duniya, da ku suke magana. Domin sun san akwai bayin Allah wurin nan, cikin duniyan nan, sun sani. Shi yasa wannan maganan da shi dan wanne ya faɗa, ya ce wai Allah ya sa wannan ziyara ya zama musu alkhairi cikin wurin aikin sunna. Da kai yake magana, wanda kake saurara, wanda kake saurara kana da iko. Wanda kike saurara kina da ikon taimaka musu.
Da ke suke magana, ba da wani ba. Ba wai Qibla FM kawai suke gaya muna wani ba, a'a, suna gaya maka, suna gaya miki, suna gaya muku, domin suna son su ci gaba suna aiki wurin nan, su ci gaba suna sana'ansu na wurin nan, su ci gaba suna samun rufasirin na wurin nan. Kar su zo suna yawo suna bara, kar su zo suna yawo suna bara, suna roko-roko. Suna son abin da za su yi su samu su kuma su survive in life. To shi suke yin nan. Yasa da suka ce wai Allah ya sa wannan ziyara ya zama alkhairi, wato babban magana suka yi. Ina so mu je ta wannan ɓangaren nan, mu ji wannan wurin nan, sannan mu zo mu wrap up wannan shirin da yi a kai mu ta wannan ɓangare da suke batun wai suna fata Allah ya sa ya zamo alkhairi. Wannan wurin nan, a gaskiya na ji daɗin wannan statement nan. Kuma sako ne suka aika maka, kaka tsamani kaman sun faɗi ma Qibla FM na, a sun faɗi ma kai, suna duban ka kaman kai kuma kai ka help su. Sun faɗi miki, in kana London ne sun faɗi maka, in kana cikin America da kai suke, in kana Canada suna faɗi maka, in kina America da ke suke, kina Europe suna faɗi miki, kana Europe suna faɗi maka, Australia, South America, somewhere in Africa, kana da wato business network na business da za ka help su, suna faɗi maka kamar suna need help su grow. Ma'anan Allah ya sa wannan ziyara ya zama alhairin kenan. Ma'anan maganan nan da suka yi kenan. Eh, wannan ɓangaren nan mu ji, sannan mu sallama da mutan duniya. Mu ji wannan ɓangaren na very inspiring statement. Let's go.
To yanzu wannan suga dan iya sha haka? Zan iya shan sugan nan?
Za ka iya shan suga.
To barin gwada guda ɗaya.
Yawwa.
Eh, barin gwada guda ɗaya in gani.
Gwada ka ji.
Yawwa. Gaskiya wannan suga da zaki haka. Amma zallan rake ne ake sa ko ana sa har da wani?
Zallar rake ne. Mu a wannan wurin ba mu amfani da wani chemical.
Ko kuna ƙara da farin suga?
Babu wani abun da muke amfani da shi.
Ba a sa farin suga a ciki?
Babu wata farar siga, ba mu santa ba mu nan.
Gaskiya, to amma wannan me da me ake iya sha haka ake ko ana wani abu da shi?
Iya shi kenan, ina fatan ka ina iya sha ne da kuma su ɗan kunu haka Yawa, eh, duka komai ana yi da shi.
Irin kamar masu kunu, irin mu sha da kunu ko? Abin da zaki sosai.
Yawa.
To ai wannan ni ma dole zan saya ai.
Eh, ya kamata a ce ka saya.
To mun gode, Allah ya saka da alheri. Yawa, insha Allah.
Mun ji daɗin kawo mana ziyara da kuka yi a wannan wuri.
Insha Allah.
Allah ya sa ci gaba ne.
Amin summa amin. Kuma in muka zo nan gaba, da fatan za a ba mu haɗin kai na za mu ɗan yi cire da ku sosai, mu ga yadda abubuwan suke tafiya daga farko zuwa ƙarshe. Yau dai mun ɗan yi a taƙaice ne. To mun gode, Qibla FM tana muku godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yawa, mun gode.
Awesome. Brothers and sisters, another episode na shiri mai suna Aiki Na Sana'a Na on Qibla FM. Kun ji su. Muna hope su succeed. Muna wishing su kuma well. Suna na Fuadu Umar, until the next presentation. And I hope dukan ku have a good day. Kuma mun je mu revisit su. Ka kuma kana da taimako ne ka help su, su sun gaya maka wani opportunity suke nema. Na ce muku salam.